Wa sallallahu ala nabiyil karim. A mai girma zababben gwamnan jihar Bauchi, bisa umarninka da yardarka, ina a mai ba da girma da martaba a dukkan matakan gaisuwa, a yafe mu. A mai girma, kafin na yi maraba da bakinmu, ina son mika saƙo wa mai girma gwamnan jihar Bauchi, abinda al'ummar Damban Local Government suka aiko ni don in gaya masa. A mai girma gwamna, bisa a kyautatawa da mutuntawa da kai al'ummar mutanen Damban Local Government, sun ce a miƙa maka gaisuwa ta musamman. Allah kuma ya saka maka da alkhairi. An ce ni maraba da baki kurum zan yi, to amma da ina son in faɗa mai girma gwamna wasu abubuwa masu dama, wanda kuma in Allah da 'yan uwa da ke bana za su faɗa masa. Muna godiya bisa dukkan al'amura da kai mana na mutuntawa, mai girma gwamna. A mai girma gwamna, da tawagarka da dukkan al'ummar Damban Local Government, muna fatar yadda ka zo Damban Local Government lafiya, Allah ya mai da kai gida lafiya tare da dukkan mabiyan bayanka. Muna fata ta alkhairi a gare ka. Allah Ubangiji ya sa abin da za mu hassasa nan ya zama alkhairi ne a Damban Local Government, Bauchi State da ƙasa baki ɗaya. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Madalla.
Mun gode ba mai bulo. Najeriya, Bauchi, mai girma gwamna, bisa yadda da amincewanka, a yanzu za mu buƙaci zonal chairman na shiyar tsakiya jam'iyyar PDP, Alhaji Aminu B Sardaunan Baima, domin shi ma ya ce wani abu. Mu tafa Sardaunan Baima, cikin minti 2 zai isar da sako.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. PDP! PDP! Power! Power! Nigeria! Nigeria! Bauchi! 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 Central Zone! Central Zone! Central Zone! A mai girma babanmu, shugabanmu, gwamnanmu na yanzu, kuma insha Allah gwamnanmu na gobe. Ni ba ni kiran sunansa domin uba ne, amma zan iya cewa jagaban Katagum. Mai girma shugaban jam'iyyar PDP, jam'iyya ta mai albarka, wato Baba Alhaji Hamza Koshe Akuyam, bakar tukunya mai fidda farin tuwo. Masu girma, manya-manyan mutane da suke wannan wuri, ina neman gafara saboda lokaci, a ɗan bani dama ya ci gaba da abin da zan faɗa domin minti 2 aka bani. Da farko muna yi wa Allah Subhanahu wata'ala godiya da shigowan mai girma gwamna da tawagarsa a Central Zone, wadda yau aka fara da wannan ƙaramar hukumar Damban, ƙaramar hukuma mai albarka. Dama ƙaramar hukumar Damban da yardan Allah ta PDP ce, Allah ya taimake ka. Sannan kuma wannan zone da ka shigo, mai girma gwamna, zone ɗinka ne, wanda idan mun sa debate da sauran zones ɗin, idan Allah Ubangiji ya yarda, mu za mu kara kai maka ƙuri'a daga sama har ƙasa. In za a sa competition, da yardan Allah wannan karan Central Zone za mu zo number one, mai girma gwamna. Ba wai ina alfahari ba ne, domin 'yan takarkarun da ka cire mana Central Zone mutane ne masu capacity daga sama har ƙasa, daga ƙasa har sama. Akwai, muna da irin su Baffa Aliyu, Allah ya taimake ka. Akwai ɗan majalisar da yake takara a wannan ƙaramar hukuma ta Damban, dama ya taɓa riƙe mukami, ba jahilin wannan kujerar ba ce. Namu ba irin nasu ba ne. Ranka yadda, muna neman alfarma guda ɗaya. A Central Zone ka zo guri ne na jam'iyyar PDP. To alfarma da muke nema shine ba wani abu ba, addu'ar ka muke buƙata, domin a kwanan nan za mu fara nuna maka cewa Central Zone zone ne na jam'iyyar PDP. Bi izinin layi ta'ala za mu kai maka jam'iyyar PDP ƙuri'a Tun daga kan Wazirin Adamawa har zuwa 'yan majalisu da muke da su, da yardan Allah. Mai girma gwamna, wannan shine takaitaccen bayani da zan yi. Ina maraba da zuwanka a wannan Central Zone, kuma muna roƙon Allah Subhanahu Wataala, kamar yadda muka gama other zone din lafiya, Allah Ubangiji ya sa mu ma mu gama lafiya. Allah Ubangiji ya kai kowa gidansa lafiya. Mai girma gwamna, Allah ya ƙara maka lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. PDP.
PDP, God bless you.
Tinubu, God bless you.
PDP, God bless you.
Ga sabon jagaban ku daga bakin mai gidan ku.
PDP, God bless you.
Yawwa, to mun gode. Al'umma ƙaramar hukumar Dambam, kun yarda da abin da zonal ciyaman na shiyar tsakiya ya faɗi? Za ku bai wa Ƙaura ƙuri'unku? Ɗazun nan muka je mu Dagauda tare da mai girma gwamna. Gwamna ya je ya ƙaddamar da wata katafariyar makaranta wanda a duk jihar Bauchi makarantun ƙwaya uku ne kawai. Amma ya zaɓi ƙaramar hukumar Dambam domin su ci gajiya na wannan makaranta wadda a Najeriyance babu wata firamare da za ka je a duk jihohin Najeriya ka samu firamare irin wannan wanda take Dagauda. To ko da a wajen muka tsaya, ina tsammanin cewa Ƙaura ya cancanci ƙuri'arku. A daidai wannan lokaci, mai girma gwamna, za mu yi amfani da wannan dama domin mu gayyaci kwamishina mai wakiltar ƙaramar hukumar Dambam a jihar Bauchi, Sarki Aliyu Mai Kankana. Mai Kankana, in ka riƙe abin magana na san ka. To amma in ji gwamna, cikin minti 3 ka isar da saƙon da za ka isar wa al'ummar ƙaramar hukumar Dambam.
PDP zalla. Ba za mu bi tsintsiya da kwandon shara ba. Quality daban da na ojo.
Mai girma gwamnan jihar Bauchi da tawagansa gaba ɗaya, al'umman ƙaramar hukumar Dambam muka zo muka samu ku gaba ɗaya, kowa da kowa, assalamu alaikum. Mai girma, an ce in yi magana na minti 2. Ni kuwa Allah ya sani ba zan iya maganar minti 5 ba ma. Saboda haka a yi haƙuri, zan faɗi abin da ya dace in faɗa. Ba al'ada na ba ne in yabi mutum a idonsa, amma ɓoye gaskiya kuma ƙarya ne. Saboda haka dole mu faɗi gaskiyan abin da ya faru a minti 10 ko ba za a ƙarasa faɗa ba. PDP! Najeriya! Najeriya! Bauchi! Bauchi! Bauchi ta tsakiya! Bauchi tsakiya! Misau Dambam! Misau Dambam! Dambam Dagauda Jalam. Jama'a, Allah ya taimake mu. Tabbatacce idan aka ce a tsallaka a shigo Dambam Local Government domin a yi magana na PDP ko kuma a yi tallan PDP, to ba a yi wa jam'iyyar ma adalci ba. Don kowa ya sani, idan aka ce a bar abin da PDP ta yi a baya, a yi lissafin abin da PDP ta yi a nan a yanzu a zamanin Ƙauran Bauchi shekara 4, ni na yi imani da Allah ba za a ƙarasa a minti 10 ba. Mai girma, ba tuna maka za mu yi ba, amma muna tuna wa mutanen Dambam Local Government cewa iya halacci, iya karimci an yi mana. Saboda haka ba ma cewa muna bin ka bashi yanzu, kai ne kake bin mu bashi. Idan muka yi magana daga kan sarakuna mu, na tabbatar da cewa kowa ya sani hakimanmu nan kowa an kyautata masa, an yi masa abin da ya dace a yi masa. Domin ba na Dambam ba, na Bauchi State dukkansu babu hakimin da ba a bai sabuwar mota wanda in ba ɗaɗɗaya babu wanda kuɗinsu zai iya saya masa. Wannan kowa ya sani halacci ne. Mu ko a Dambam Local Government da ake kamar ba mu da yawan, har guda uku aka ba mu. Kowa ya gani cewa a cikin garin Dambam an yi asibiti wanda inda ba magani ake magana ba, a kallon asibitin kawai ƙaramin mai jinya wallahi zai warke. Domin kowa ya gani cewa asibitin nan ba asibiti ne wanda ya kamata a ce a ƙasar nan yake ba, a wani waje ya kamata. Idan muka zo mu cikin garin Dambam, Kowa ya gani cewa an yi sakatariyar Dambam Local Government, sakatariyar da aka fara ta shekara kusan 10 ko kuma 20 da suka wuce, ba a kammala ta ba sai a zamanin ƙaura. Wannan ya isa ƙauna, ya isa soyayya. Waye zai ce fi sabilillahi ba a kawo abin da duk Afirka kowa in ya gani sai ya alfahari da shi? Domin makarantar nan ta Dagauda kowa ya san ce babu irinta a ƙasar nan, sai dai idan a ƙasar Turai. To gashi an zo an yi mana a Dagauda, ƙauna ce ta sa aka yi mana a Dagauda. Kowa ya sani cewa ana da matsalar ruwa. Yau kowa ya san cewa an yi maganin matsalar ruwan Dagauda, wanda ba su da matsalar ruwa a Dagauda yanzu. Ganan asibiti wanda aka yi shi, kowa ya gan shi a zahiri, ba wai a tsammani ba, ba kuma a tunani ba. Ranka ya daɗe, mu a Jalam babu abin da za mu gaya maka, domin na farkon farko shine duk garin da yake Bauchi State mai ƙaramin girma kamar Jalam, babu garin da aka taɓa ɗaukan abu guda uku aka bashi kamar na Jalam. Kowa ya gani, ka bayar wa head of service na jihar Bauchi a Jalam, sannan ka bayar wa kwamishina na ma'aikata a Jalam, sannan ka bayar da kwamishina na zartarwa a Jalam. Saboda haka waɗannan kwamishinoni guda uku nan a Bauchi State ba a taɓa yin wani gari da aka musu irin wannan bayan mu. Bayan haka, mai girma gwamna, ka sani cewa, ko kuma in gaya mutane su tuna cewa a ranar da hanyar Jalam ruwa ya yanka ta, a wannan ranar mai girma ya turo ma'aikata, aka zo aka duba ta, aka yi estimate ɗinta. Washe gari aka turo ka tafi lori kayan aiki, aka zo aka fara yara. In ba ƙauna ba, babu wanda za a yi musu wannan. Kuma ku sani cewa a wannan lokacin, a ranar da ruwa yanka hanyar, aka zubar da gidajen mutane, ba a taɓa kawo agaji wa mutane ba sai a wannan ranar. A wanda aka yi wannan, aka kawo gudumawa wa Jalam, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Ina so ku sani cewa dukkanmu da muke magana, kowa ya sani cewa duk Bauchi State ba inda ya kai Jalam matsala na ruwa. Mai girma gwamna, muna yi maka fatan Ubangiji Allah ya sa a duniya bukatunka na alkhairi su biya, a lahira bukatunka na alkhairi su biya. Domin a yanzu ka kawo mana submersible pumps guda huɗu, kowane ɗaya yana iya fitar da, idan muka yi a lita ba za a gane ba, amma kowane famfo ɗaya a minti 1 yana fitar da ruwa drum 5. Idan kuwa har aka kawo wannan aka gama aikinsu, ni na yi imani da Allah cewa nan da shekara 50 Jalam ba sa bukatan ƙarin famfo ko guda ɗaya. Ai kuwa ko ba ɗan halal ba ko shege ne, ya kamata ya yarda cewa an yi abu a ƙasar nan domin ci gaba. Mai girma gwamna, na tabbatar da cewa kowa ya gani cewa a yanzu haka ana ginin gidan hakimin Jalam, wanda tun shekara da shekaru da aka yi lokacin Hassan Sale na chairman, ba a sake yin wani aiki da ya kai wannan ba sai a zamaninka. Mai girma gwamna, ina so in tuna maka cewa ka yi aikin da baka san ka yi ba, domin yanzu ka bayar da kwangila na a yi ruwa irin famfo mai juyawa na iska ɗin nan guda 10 a Dambam Local Government. An zo an duba kuma za a fara aikinsu. Mai girma gwamna, ina so ka sake tunawa cewa a Dambam Local Government ka zo a wannan satin akwai famfo na sola sun fi guda 10 wanda za a zo a fara. Mai girma gwamna, bayan wa'annan tenton burtsatse, ni ne kwamishina a wannan gurin, wallahi ban san yawan iyakan wanda za a gyara ba a wannan lokacin naka. Idan har muka ce za mu tsaya mai ta kirge-kirge, to tabbas wallahi minti 15 ko 20 da aka bayar ba zai yiwu ba. Amma dai ina so in ja hankalin mutane su sani cewa a yanzu da muke magana, kowa ya san cewa PDP ita ce Dambam Local Government, kuma PDP ita ta yi abin da za a gani kuma a faɗa a Dambam Local Government. Idan muka ce akwai wata jam'iyya, sai a gani. Ai ni ba a yi jam'iyyar APC da yi mulki a Dambam Local Government ba ne? Sai a nuna min wani aiki guda ɗaya aka yi banda gida da aka saye shi wajen miliyan 20, bayan kuma a kasuwa kowa ya sani kudinsa miliyan 1.400 ne ba. A gaya min bayan wannan, a nuna min don girman Allah abin da aka yi a Dambam Local Government a wasu jam'iyyu. Ku sani cewa in muka dawo kan 'yan takararmu, ni na yi imani da Allah cewa kowa zai yarda cewa uban siyasa na Najeriya gaba ɗaya shine Atiku Abubakar.
Domin Atiku Abubakar ɗin nan kowa ya gani lokacin da yake mataimakin shugaban ƙasa sun yi shari'a ya fi sau 10 da shugaban ƙasa, kuma shi yake kayarwa domin akan bin hakkin mutane. Jama'a, idan ba mu bi wanda yake bin hakkin mutane ba, hakkin wa za mu bi? Mu ajiye ƙaura a gefe. Waye bai san cewa lokacin da Abdul yake sanata ruwan sha yayi wahala a Dambam Local Government, amma da ɗaɗɗaya da ɗaɗɗaya sai da ya burtsatse da famfon sola wanda ba za su girgu ba? Ni ba a PDP yake ba ne? Waye bai san cewa a lokacin da Baffa Aliyu yake ɗan majalisa a Misau yake, amma bai kawo gudumawa a Dambam Local Government ba? Waye bai san cewa Shettima ya yi ɗan majalisa a Dambam ba? Bai san cewa kuma a lokacinsa an yi ayyuka na ci gaba a Dambam ba? Waye bai san cewa a yanzu nan da muke yi, don girman Allah, mun yi shekara 3 da wani abu, akwai ɗan majalisa a Dambam? A nuna min don girman Allah ko ɗakin fara in an kawo Dambam a sanadinsa a nuna mana. Jama'a, mu sani cewa siyasa fa ba ana yin ta ne wai don wani abu ba. Wanda ya ce ba zai zaɓi PDP a Dambam Local Government ba, kullum na kan faɗa, mutum ɗaya ne daga cikin uku. Ɗaya shine ko dai mahaukaci ne shi, na biyu ko shine mai hasada, ko kuma na uku baya son ci gaban ƙasar nan ko baya son ci gaban al'ummarsa. Bari in gaya muku wani abu. Bari in gaya muku, mai girma gwamna, ka yi mana wani abu wanda kowa ya sani. Nan dai shine cibiya kuma tushe na kare-kare na duk duniya. Mai girma gwamna, ka sani cewa bara shaura kaɗan ruwa ya gudu da maku da gidansa, kuma sai da ka zo ka gina masa sabon gida, kuma kowa ya sani, kowa ya gani. Ka bayar da gudumawa bara domin Ɓala Bara Majalam, bana ka ba da gudumawa domin Ɓala Bara Majalam. Idan muka ce mu ƙirga mu kirgan, ni a yaushe da mu tsaya? Kuna damuna akan yanke. Mai girma gwamna, na tabbatar da cewa tabbatacce ne wanda yake tunanin ci gaba, wanda yake tunanin 'yancinsa, wanda yake tunanin a zo a yi abu domin mutane su gani, al'umma su gani, to tabbas PDP zai yi. Kai mai girma gwamna, mun yi maka alfurma, mun ɗauka kai ɗin nan, mun zaɓe ka baya ma mun zaɓe ka, yanzu ma za mu zaɓe ka. Kuma na rantse da Allah, tun da ka nemi alfurma tun daga kan shugaban ƙasa har ɗan majalisar jiha, mu mutanen da mun yi maka alkawarin bi iznillahi ta'ala waɗannan mutane biyar ɗin za mu kawo maka su. Ina so kuma kowa ya sani cewa siyasa idan ana yin ta, dama abin da ake hange shine ci gaba, kuma ci gaban nan an riga an kawo shi a Dambam Local Government. Idan har akan tunanin cewa wani daban zai kawo ci gaba a Dambam Local Government, to menene zai kawo din? Domin da akwai wanda za a kawo da abin da za a kawo, na yi imani da Allah cewa da a baya an yi. Kuma in taya muku cewa duk mutumin da ya bar PDP ya koma wata jam'iyya, to zuciyarsa takan fita daga alheri, takan koma cewa ya zama mutum ba alheri ba. Mu gani mana waye ne muke lissafi. Kowa na taɓa faɗa a filin nan cewa PDP munanan cikinmu sun fi kyawawan APC, domin munanan cikinmu da suka fita daga cikinmu ko kuma kore su. Na farko, akwai wanda ya bar gwamna a PDP, yau aka ba shugaban jam'iyyar APC na Najeriya. Akwai wanda ya chairman a PDP, aka kore shi, ya zama shugaban APC na Bauchi State. Akwai wanda ya yi chairman na PDP, aka kore shi, yanzu shine shugaban APC. Akwai wanda ya dan majalisar tarayya, aka kore shi, yanzu shine
Maza ƙaura ka da ƙaura, ga gwagwarmaya ƙaura kan faɗan adawa.
Gida gida.
Gaɗi kalkarin kuna.
Don an gaisa da Sarki Aliyu mai kankana. Mai girma gwamna, bisa yadda ka da amincewanka, zan buƙaci 'yan takarkarinmu su hawo kan mumbari ɗaya bayan ɗaya kafin nan su gabatar da jawabinsu. Yayin da zan fara gayyatan mai girma sanatan gobe mai wakilta Bauchi ta Tsakiya, Distinguished Abdul Ahmed Ningi, Walin Ningi, wadda coordinatorsa yake wakiltarsa a wannan wuri, domin ya taho ya haye kan mumbari. Ibrahim Waziri, taho.
Sannan sai ɗan majalisar tarayyar gobe mai wakiltar Dambam, Honorable Baffa Aliyu Misau, Sarkin Yamman Misau, ya hau kan mumbari. Sannan sai ɗan majalisar jiha na gobe, Alhaji Ahmed Garba Shatiman Dambam, ɗan majalisa da zai wakilci Bagauda Jalam Dambam.
Silke irin ta yaƙi. Kowa ya taɓa ka gwamna dole mai darajar PDP jam'iyyar mu lema mun samu kuɗi. Babba Aliyu na Misau shi ya samu waƙan.
Yawa, ya yi honorable. Mai girma gwamna, bisa yadda ka da amincewa ka, ɗaya bayan ɗaya za mu fara da ɗan takarar majalisar jiha wadda zai wakilci Dambam Dagauda Jalam, Alhaji Ahmed Garba Shatiman Dambam, domin ya gabatar da jawabinsa cikin minti 2.
PDP! PDP! Power! Power! Nigeria! Nigeria! Bauchi ba! Ban ji ba! Ban ji ba! Ban ji ba! Bauchi Central! Bauchi Central! Misau Dambam! Misau Dambam! Dambam Dagauda Jalam! Dambam Dagauda Jalam! Ban ji ba fa! Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, mai girma kakakin majalisa, mai girma ciyaman na jam'iyya da dukkan sauran baki, assalamu alaikum. Alhamdulillahi, yau wannan rana ce mai farin ciki a garin Dambam da mai girma gwamna, gwamnan talakawa, ya ziyarce mu don ya zo a gana a yi zumunci irin yadda al'ada na addini na jam'iyyar PDP ta saba. Mai girma gwamna, dukkan jawabai kwamishina ya riga da yayi, but amma ni ma zan dan sanawa kaɗan. Mai girma gwamna, idan aka bar mu kawai da sakatariyar da ka mana Dambam Local Government, wallahi tallahi ka gama da mu, kuma kana bin mu bashin kuri'a, kuma za mu cika maka akwati da kuri'a in Allah ya kai mu da yardar Allah. Jama'ar Dambam, haka ne? Haka ne? Haka ne? Mai girma gwamna, banda wannan, ka zo ka mana primary health care center a Ganjiwa da ajujuwa da gidaje na ma'aikata, gidaje huɗu a kewaye da borehole da komai da komai. Mai girma gwamna, muna godiya. Ubangiji Allah saka maka. Ubangiji Allah sa mu ma mu saka maka. Mai girma gwamna, ka ƙara mana wani a Fagarau, shi ma wannan sabo ne, an gama shi, an yi komi, duk abin da ya kamata a sa masa an sa masa. Mai girma gwamna, wannan abubuwa da ka mana, mun gode, mun gode, mun gode, ba za mu daina godiya ba. A daga nan kuma, mai girma gwamna, muna ƙara neman taimakonka da alfarmaka kamar yadda ka saba. Mai girma gwamna, idan Ubangiji Allah ya ba mu nasara, a taimake mu a mana hanya daga Dambam zuwa Gurbana. Wannan hanya muna buƙatar ta, mai girma gwamna. Mai girma gwamna, idan Ubangiji Allah ya kai mu ga gaci, muna so ka mana hanya wanda ta tashi daga Jalam ta shiga Dagauda. Wannan hanya ita ma muna buƙatar ta, mai girma gwamna. Mai girma gwamna, duk gatar da zaka mana ka mana, kuma mun gode, Allah saka da alheri. PDP! PDP! Bauchi! Bauchi! Nigeria! Nigeria! Bauchi Central! Bauchi Central! Misau Dambam! Dambam Dagauda Jalam! Godiya muke yi, godiya muke. Assalamu alaikum.
Ya mai gari, yawa ya zo ka kira mana sarki yamma.
To ai ɗayan yayana ne, domin ya bani aji biyu a makarantar secondary school. Saboda haka kiransa ba wahala ba ne, tun sama da shekaru 40 nake kiran sunansa. Alhaji Baffa Aliyu, Wanda shine ɗan takarar majalisar tarayya da zai wakilci Dambam da kuma Misau. Saboda haka yanzu za mu gayyace shi domin ya tofa albarkacin bakinsa.
PDP! Power! Power! Ban ji ba. Najeriya! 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 Bauchi! Bauchi! Bauchi Central Leader! Bauchi Central sai leader! Misau Dambam sai Babba! Misau Dambam! Misau Dambam! Misau Dambam! Ina ɗan autanmu yake? Kun sai da shi? Wace kujera ke nema? Ban ji ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, da farko wallahi da ina tausaya maka. Abin da yasa nake tausaya maka, duk ci gaba da ka samu gaba ɗaya a tsawon shekaru 3.5, ka yi shi baka da shugaban ƙasa, ka yi shi baka da sanata, ka yi shi baka da ɗan majalisar tarayya, ka yi shi baka da ɗan majalisar jiha. Akwai gyara a maganar nan? Na daina tausaya masa daga yanzu. Abin da ya sa na ce na daina tausaya masa, saboda ƙauren ƙaura ne. Ba a yin ƙaura rago. Idan an ce ma ƙaura, tabbatacce ƙaura ne jayaki. Hayyasa, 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 hayyasa. Jama'a, kowa ya yi a faɗa, ƙaura kayi. Muna roƙon Allah ya sake ba mu wannan dama domin ka maimaita shekaru 4 cikin ikon Allah, al'ummar jihar Bauchi su ga irin ayyuka na alheri da kai. Ƙaura ne a jihar Bauchi ya mai da Bauchi kamar London. Mutane abin da suke ƙaryatawa ba a biyan gratuity. Ni na ga a wannan sati ma, wannan sati wani abokina ya kira ni ya ce ana biyan gratuity. Ma'aikata ana ba ku promotion, ana biyan promotion. Saboda haka jama'a, mu fito mu yi jam'iyyar PDP daga sama, daga ƙasa. Najeriya, Najeriya, Allah ba mu sa'a, Allah sa albarka a ciki.
Amin. Ɗan majalisar tarayya da zai wakilci Dambam da Misau kenan. Kamar yadda aka faɗa da farko, Sanata Abdul Ahmad Ningi shine sanatan da yake tsakiya, kuma wasu dalilai sun sa ya kawo ƙaninmu don ya wakilce shi saboda wasu uzurori da suka taso wadda suka fi ƙarfinsa. Don haka zan gayyaci Ibrahim Waziri Zadawa domin ya gabatar da saƙon da Sanata Abdul Ahmed Ningi yake ɗauke da shi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma zababben gwamnan jihar Bauchi, Sanato Bala Abdulkadir Muhammad, Kauran Bauchi, jagaban Katagum. Mai girma kakakin majalisar dokokin jihar Bauchi, Right Honorable Abubakar Suleiman. Mai girma shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi, Alhaji Hamza Koshe Ibrahim Akuyam. Mai girma, tare da ladubba ga dukkan matakan gaisuwa, 'yan uwa maza da mata, al'ummar karamar hukumar Dambam, salamu alaikum. A madadin Distinguished Senator Abdul Ahmed Ningi, Walin Ningi, ɗan takarar sanata ƙarƙashin jam'iyyar PDP Bauchi ta Tsakiya, yana mai bayar da haƙuri kasancewar bai samu isowa wannan wuri ba, amma insha Allah yana hanya, kuma daga gobe za a ci gaba da ganinsa a dukkan tarurrukan da za a yi har a gama, har ma ya shiga Bauchi ta Kudu insha Allah.
Mai girma ya umarce ni isar da sako cewar jam'iyyar PDP a Bauchi ta Tsakiya ita ne babban shiya wanda masu madafin iko ko kuma masu ruwa da tsaki kansu yake haɗe, babu wani bambanci. Ya faɗa in tabbatar muku akan cewar a baya ma, tunda muna nan mazaɓa ce ta Misau da Dambam Federal Constituency, wannan mazaɓa ta Misau da Dambam ita ce mazaɓa ɗaya tilo a cikin 12 wanda mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, ya ci zaɓe a cikinta a dukkan waɗannan ƙananan hukumomi guda biyu da suke ƙarƙashin wannan constituency na Misau da Dambam. Kuma al'ummar Misau da Dambam da kuma Central Zone ba su yi da na sanin zaɓenka a matsayin gwamnan jihar Bauchi ba, kuma a shirye suke domin su sake zaɓenka. Ko ba komai, a wannan al'umma ta ƙaramar hukumar Dambam da Misau ba su yi zaɓen tumin dare ba, an tabbatar cewar wallahi an saka musu fiye da abin da suka yi. Kuma kana da kyakkyawan niyya da nufi akan cewar idan Allah ya tabbatar maka karo na biyu, za a ci gaba da ayyukan alkhairi a wannan mazaɓa ta Bauchi ta Tsakiya da ma jihar Bauchi gaba ɗaya. Ya umarce ni tabbatar wa mai girma gwamna akan cewar ya yi zauna a matsayi na majalisa shekara 16, kuma ya kasance mai biyayya a dukkan gwamnonin da suka yi mulki da su, kuma ina jaddada maka zai kasance mai biyayya a wannan gwamnati taka insha Allahu, domin kawo ci gaba wa al'ummar Bauchi ta Tsakiya da ma jihar Bauchi gaba ɗaya. Muna fata kamar yadda muka faɗa, mai girma yayanmu mai kankana ya ƙare jawabi. Shashasha da mai hassada da mai kyashi da bakin ciki su ne kawai ba za su zaɓe ka a matsayin gwamna ba. Kuma Allah Ubangiji ya yi ka, kuma insha Allahu ranar 29 ga watan 5 2023 dukkan al'ummar jihar Bauchi za mu taru a Abubakar Tafawa Balewa Stadium domin ganin an tabbatar da kai, an rantsar da kai a matsayin gwamna, tare da sanatocinmu guda uku da 'yan majalisunmu guda 31 da kuma mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar a matsayin shugaban ƙasa na Najeriya in Allah ya yarda. Da wannan takaitaccen jawabi muke fata yadda aka zo lafiya, Allah ya mai da gida lafiya, Allah Ubangiji ya ba wa jam'iyyar PDP nasara daga sama har ƙasa. PDP, PDP, Nigeria, Nigeria, Bauchi fa, Bauchi fa, Bauchi ta Tsakiya, Bauchi ta Tsakiya, Misau da Dambam fa, Misau Dambam fa, Dambam da Gauda Jala. Allah Ubangiji ya mana jagora, Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Yawa, to mun gode Ibrahim Waziri, wakilin Distinguished Senator Abdul Ahmad Ningi. Al'umma karamar hukumar Dambam, bari muku tambaya. Kuna jina? Akwai gwamnan da ya taba kwana a cikin garin Dambam? Ba gwamnan da ya taba kwana? A duk gwamnonin da muka yi, to yau Ƙaura zai kwana a cikin garin Dambam. Kuma na san kuna so ku ga gwamna, to kar ku je ko ina, ku jira nan ba da daɗewa ba za mu zo mu kira gwamna domin ya hawo kan mumbari bayan mun saurari sauran abubuwan da ke akwai, domin ku gan shi cul da cul ganin mai girma gwamna. Sauran manyan baki, a daidai wannan lokaci muna neman damanka domin mu gayyaci babban direbar motar zaɓen mai girma gwamna a shekara 2023, DG Ƙaura Campaign Directorate 2023, Honorable Faruk Mustapha, domin ya zo ga mumbari ya isar muku da saƙon da suka zo da shi bisa alfarmar da suke nema.
Ce yanzu muke maganar ka ta fito, kai kowa ke ta ambato. DG Campaign na Faruku mai jama'a, ka tara sansani. Lalai na gaskiya.
الله السميع العليم من الشر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم وبعد. Ina mana sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum. PDP! Ya dai na ji kamar PDP, PDP, power, power. To Allah ka ƙara mana wannan power taka. Mai girma zababben gwamnan jihar Bauchi na yau kuma da yardar Allah na gobe, Sanata Bala Abdulkadir Kauran Bauchi, jagaban Katagum, mai girma kakakin majalisar jihar Bauchi, Right Honorable Abubakar Y Suleiman ɗan Galadiman Ningi, mai girma shugaban jam'iyyar PDP na jiha, Alhaji Hamza Koshe Akuyam, Santurakin Akuyam, cigarin ƙasar Harɗawa, mai girma ɗan takarar muƙaddashin gwamnan jihar Bauchi, Right Honorable Awal Muhammad Jatau, mai girma tsohon sakataren gwamnatin jihar Bauchi, abokina, amini na, kuma liaison officer na ɗan takarar shugaban ƙasa a wannan shiya tamu ta arewa maso gabar, Ahmed Ibrahim Dandija Mai Dalan Misau, da sauran manya-manya da suke gaban nan wadda lokaci ba zai bar ni kira sunansu ba, assalamu alaikum. Mai girma gwamna, ga mu a garin Dambam, ƙaramar hukumar Dambam. Mun shiga Dagauda, mun ga ayyukan alkhairi da ka shimfiɗa a can. Mun shiga Jalam, mun ga ayyukan alkhairi da ka shimfiɗa a nan. Mun zo Dambam kanta, mun ga ayyukan alkhairi da ka shimfiɗa a can. Amma kafin na ce wani abu, zan fara godiya a madadin gwamna da duk wanda muka zo da su da waɗanda aka zaɓa a jam'iyyar PDP, 'yan majalisunsa guda takwas ɗin nan kaɗai na farko da aka zaɓa, da ɗan majalisarsa na wakilai, Auwal Jatau. Muna godiya mutanen ƙaramar hukumar Dambam saboda ƙuri'a da kuka bashi a wannan shiya ta Bauchi ta tsakiya, daga Misau sai Dambam, su ne suka zaɓi mai girma gwamna wadda ya ci ƙaramar hukumar Dambam, ya ci ƙaramar hukumar Misau. Dalilin da ya sa na muku godiya shine Allah ma cewa yayi in ka gode masa sai ya ƙara maka, haka ne? To mun yi imani da Allah, yadda muka zo ya muku godiya ko na muku godiya a madadinsa, na tabbatar gobe ma in an zo za ku zaɓa mana PDP tun daga sama har ƙasa, haka ne? Haka ne? To mai girma gwamna, ina so in shaida wa mutanen Dambam, wallahi mu kayanmu da muka ɗauko nake talle da ya bani dillanci, dan ni ne babban dillalin, haka ne? Haka ne? To wallahi ni ba ɗanyen kaya na ɗauko talle ba. Ni kayana ba ɗanye ba ne. Kun san ɗanyen kaya? Kun san ɗanyen kaya? To ɗanyen kaya yana can a hannun wasu, kuma wani ikon Allah sai aka ba da dillancin wani ɗanyen kayan a hannun wani babban wana kuma ɗan nan, ban san me za su zo su tallata da shi ba a nan garin. Domin gwamnan jihar Bauchi zaɓaɓɓe, Sanata Bala Abdulkadir Kauran Bauchi, ya riga da ya gama mana komai a garin Dambam. Yau in ka duba sakatariyar Dambam kawai ta fi shekara 20, wadda akwai 'ya'yan wannan ƙaramar hukuma sun samu damar da na san wasu aminai na sun samu, ina jin a damar da suka samu sun yi wani abin da wallahi ba taɓa yin irin wannan ba a nan ƙaramar hukumar Misau ko kuma mazaɓar sarkin Misau Muhammadu Manga ya zuwa Ahmadu na yanzu. Haka ne? To a ce yau sakatariya sai a zuwan Kauran Bauchi cikin shekara 3 da rabi aka yi ta. Duk jihar Bauchi dama irin ta ita ɗaya ne aka zana ta, kuma ita ɗaya ne irin ta. Domin a duk sakatariya da muke da su a local government 20, in ka cire ta Dambam, ka cire ta Giyaɗe, to ta Giyaɗe ma ba irin wannan ta zamani ba ne, ba ta kai wannan ba hawa ɗaya. Sannan ga gwamna ya muku ita, to me ake nema? Ga asibitoci, yau ga makarantar da muka je aka buɗe a cikin garin Dagauda, ga asibitin da aka buɗe a cikin garin Dagauda, kamar kana Turai, saboda haɗaka ne da bankin Afirka na development aka yi shi da gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Bauchi. Gwamna ya ce a zo a yi shi a Dambam local government, kuma aka kai shi cikin Dagauda. An yi ɗaya a shiyar mu ta Bauchi ta Arewa a garin Itas, an yi ɗaya a Bauchi ta Kudu a Alƙaleri local government. So kun ga gwamna ya mana adalci, ya kawo abubuwan da ya kamata, kamar yadda mai kankana ya faɗa ne, watakila da dukkan mu ma ba za mu hawo mimbarin nan mu ce za mu sake tallan PDP ba. Haka ne?
To don Allah jama'ar Dambam, mi kai hankalinmu nesa, mu san cewa kar a kawo mana tallan ɗanyen kaya. Dama kayan ɗanye ne, saboda kayan da ya jima yana a sararin samaniya, in ka sako da shi me za ka samu ka gani? Babu komai a cikinsa, ya riga da ya riɓe ya lalace. Domin jiya ma mi ta yi ballantana yau. So don haka mu mun tabbatar da abin da muka kawo muku talle, wallahi abu ne na ɗan kuɗa cikakke, ba agola ba, wanda yake ya san kimar ku, ya san darajar ku, ya zo ya muku ayyuka na alkhairi don ya biya bashin da kuka aza masa a 2019. Kuma na yi imani da Allah Ƙaura ya biya sama da kashi 80 a wannan ƙaramar hukuma. Haka ne? To don haka yanzu ga mu nan mun sake buɗe asusunmu, ku zo ku zuba mana adashe. In kun zuba adashen, ranar ɗauka ku zo ku saka iri na a gaba, irin Mai Kankana, irin Hamza Koshe Akuyam a wannan shiya taku, da kuma irin su Mai Dalan Misau. Wallahi za mu je mu daɗa karɓo muku a wajen mai girma gwamna, har daga a gwamnatin tarayya, a wajen mai girma Atiku Abubakar. Don haka ina kira gare mu da Allah a taso ƙwarai da kwarkwata ran 25 ga watan 2, a zo a zaɓi jam'iyyar PDP, a zaɓi Alhaji Atiku Abubakar a matsayin shugaban ƙasa, a zaɓi Abdul Ningi a matsayin sanata, a zaɓi Baffa Aliyu a matsayin ɗan majalisar wakilai na Dambam da Misau. Sannan ranar 11 ga watan March, wato watan 3, a zaɓi mai girma gwamnan jihar Bauchi, a kuma zaɓa masa 'yan majalisa, musamman wannan ƙanin nawa Shatima. An yi yayi a baya, an gani, an ga irin rawar da ya taka, kuma na tabbatar muku da cewa zai kawo muku abubuwan alkhairi kamar yadda Mai Kankana ya faɗa da ya ƙalubalanci wanda yanzu yake kan kujerar, ya ce ko ɗakin fara ba a kawo an gina ba. Haka ne? To ai ba yadda za a yi a kawo a gina in banda ma mai girma gwamna Allah ya sa jajirtacce ne, kuma ya sa a cikinsu na 'ya'yan APC da suka yi zama halattattu, suka bar jam'iyyar APC suka dawo don su taya mai girma gwamna, irin su speaker, wato shi Right Honorable Abubakar Y Suleiman da sauransu irinsu irinsu, yanzu har sun dawo majalisar. Cikin hukuncin Allah yanzu ɗaya ne tsakaninmu da su. Don haka ni na san kafin mu je zaɓe, da yardar Allah mai girma gwamna za ka ƙara samun 'yan majalisar da za su bar jam'iyyar can mai ataken tsiya su dawo majalisa su samu rinjaye a cikinta. PDP! PDP! To Allah Ubangiji ka ƙara ara mana wannan fawa taka. Assalamu alaikum.
Yawa, to mun gode. Mun saurari dillalin shugaban ƙasan gobe Atikun Najeriya a jihar Bauchi, kuma dillalin gwamnan gobe Ƙauran Bauchi, kuma dillalin dukkan sanatoci a jam'iyyar PDP a jihar Bauchi, dillalin dukkan 'yan majalisar tarayya a PDP a jihar Bauchi, kuma shine dillalin dukkan 'yan majalisun jiha ƙarƙashin jam'iyyar PDP a jihar Bauchi. Mai girma gwamna, bisa yadda da amincewanka, wai masu azancin magana sun ce taɓa kiɗi. Ya wato wani mu dan cashe kaɗan da yadda mai girma gwamna. Ina 'yan Kabasiya na Dambam Local Government? Minti 2 za mu yi a gurguje kafin nan mu gayyaci shugaban jam'iyya da kuma mai girma gwamna. Kabasiya Dambam Local Government, a gurguje, a gurguje, ku yi sauri sauri, in na faɗa kawai ku yi saurin ku je. Yawa. Sa masa kiɗan, sa masa kiɗan, sa.